Assalamu alaikum, mai magana Ali Artwork Madagwal. Kamar yadda kuka sani ne, kwanakin baya mun ɗan yi case akan waya da aka ɗauke mini. So duba da yanayi da aka shiga na ɗaukan kayan mutum kuma aje a wani abu na ba daidai ba. Na fito na yi magana cewar an ɗaukan min waya, kuma ga wanda nake zargi, wato Madam Korede. So mun zo muna case, Ahmad Musa ya zo ya shiga tsakani har kuma ya yi mana sulhu, wanda ta sa na ce na janye wannan abu. Kuma sannan ita yarinya, insha Allah, ita ma ta ce ba ta ita ta ɗauka ba. So kamar yadda na faɗa tun a wancan lokacin cewa zargi yana da kyau mutane su fahimci me zargi. Da zargi akwai, in aka ce ana zargin mutum abu, ba wai shine yake nufin wai ya ɗauki wannan abun ko wani abu ba. So saboda haka ina kira ga 'yan uwa da abokanan arziki, masoyanmu, da Allah da Annabi kada wani ya ƙara fitowa ya magana akan wannan magana, domin shi sulhu alkhairi ne. Kuma mu duk inda aka nemi sulhu mukan tsaya mu duba mu gani, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya umarce mu da yin sulhu. Saboda haka da Allah kada wanda ya ƙara magana a kai ko ya fake da ni da cewar wai ya je yana against ɗin ita wannan yarinya akan wannan abu. Wannan da yarinya abokiyar sana'an mu ce, kuma ko ba nan da ba da jimawa ba ma za ku iya ku gan mu a fim tare ko a wani comedy, something like that. Saboda haka da Allah da Annabi kada wani ya ƙara fakewa da ni ya ci mata mutunci. Yes, kada wani ya ƙara fakewa da ni ya ci mata mutunci.